Yanzu aiki ga matasa, kar a ce wanga aiki ba irin shi ni karatu ba. Karatun me ka yi in ba ka yi karatun aiki ba? Abinci mun wuce shi, tunda mun san da wannan tabbat ne, mun hita yunwa, mun juya ma bayan yunwa. Yanzu aiki ga matasa, kar a ce wanga aiki ba irin shi ni karatu ba. Karatun me ka yi in ba ka yi karatun aiki ba? Aiki kowane iri ne ka kama.
Laabu sanni no, haala leydi noon, haala leydi amen, ɓiɓɓe leydi Niger, Niger gooto, ɓiɓɓe Niger gooto hanki, hannde e kullu yawm. Ko Allah waɗi lippataako, ko Allah waɗi lippataako, ko Allah waɗi lippataako. Niger, inchallahu, lippataako. AES amen lippataako. Minen ɓiɓɓe Niger, nde min heɗi min waɗan. Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau masauti yau samedi ce, a ainihin wato 5 ga wata na 8 na musulunci, Sha'ban, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, a 24 ga wata na 1 janvier miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, sai mu gode wa Allah, kuma mu ƙara gode masa dangane da kiran da jagororinmu masu albarka suke mana dare da rana, a ƙololuwa mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, cewa insha Allahu abinci sai dai a kai shi ga wata ƙasa, amma da izinin Allah, Allah zai kawo mana abinci mai albarka. To gashi nan dai kuna ganin samfurin, gashi nan. A shekaran jiya ne aka kai abinci aka jibge wanda aka noma wato a ainihin wato kewayen garin Yamai. Wannan shinkafa ce wadda aka kai a cikin stade aka jibge ta, wadda aka noma aka rereke, aka zubo a cikin buhu, aka zo ana gode wa Allah. ‘Yan uwa musulmi, sai mu gode wa Allah, mu ƙara gode masa. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah madaukakin sarki yake cewa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Game da ni'imar ubangijinka kai bayani dan gode wa Allah. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kiran da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani yake yi musamman ma zuwa ga matasa shine ku tashi, kowa ya san aikin da za yi. Ana fahimta, ba a namiji babu aiki. Kowa ya tashi tsaye tsayin daka ya san aikin da za shi wanda zai kawo ci gaba a cikin ƙasarsa. Kowane ya zama zarumi wato a cikin al'ummarsa. Kowane yi ƙoƙarin zama cikakken namiji wanda Allah kawai ya dogara da shi, sai ainihin wato ƙoƙari wanda yake yi domin biyan buƙatocin rayuwarsa da ma waɗanda suke da nauyi a kansa. Kar ka yi zaune ka ce, ai ba kaza ni karanta ba, kaza ni karanta ba, kamar da mai girma shugaban ƙasa ya yi bayani. Wannan shine magana ta gaskiya. Ko ta wace hanya zaka nemi halal, ko ta wace hanya zaka kawo ci gaba, ko ta wace hanya zaka kawo ƙaruwa ta ci gaba a ƙasar Nijar, to ka bi. Insha Allahu za a yi maraba da wannan hayya, kuma za a gode, kuma Allah maɗaukakin sarki zai maka albarka, ya sa ma rayuwarka albarka domin ka kawo ci gaba a cikin al'umma. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, in kuka koma baya, kun ga iri yadda ƙasar nan ta shiga a cikin mawuyacin hali, wanda maƙiya Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, turawan mulkin mallaka, haɗin kai da karnan farautar siyasa suka mai da ƙasar Nijar. Abinci sai da ya zamanto ƙarshen bakin tukunya a Nijar. Yau gashi alhamdulillahi shinkafa ta koma jika kaza a cikin Nijar. Gashi na yanki yanki cikin Nijar. Sakamakon waɗannan jagorori masu albarka, duk wani yanki da ka zo a cikin Nijar sai ka iske ana noman shinkafa, ana noman gero, ana noman dawa, ana noman masara. Duk wani abu wanda ake nomawa a ƙasashen duniya, matasa ku ci gaba da nemo wa iri, ku zo ku dasa. Mai fitarwa, mai tsarewa, mai kai abin shine Allah. Insha Allahu ku sawa kyaukyawan niyya, Allah zai kai wannan abin kamar yadda yake kula da shi, ya kai shi ga sauran ƙasashe na duniya. Duk al'amarin mu mun miƙa shi ga Allah. Kuma Allah ya zame mana gata, Allah ya yi mana tsaye-tsayin daka, ya zame mana kariya daga maƙiyansa, maƙiya ƙasar Nijar.
Waɗanda ba su buƙatar wannan jagoranci mai albarka, waɗanda ba su buƙatar ci gaban talaka, waɗanda ba su buƙatar sauƙi a ƙasar Nijar. Ku duba ku ga yadda rayuwa take kyawu a ƙasar Nijar. Shekaran jiya na yi posting ɗin kyamarori da aka yaɗa a ƙasar. Ai Allah, mun gode maka. Muka nuna musu cewa Général de Division Mohamed Toumba, Allah ya ja zamani, ya kai ziyara ofishin abin nan security na 'yan sanda waɗanda ke kula da kyamarori da aka watsa a babban birnin Yamai. Wani na ke bani labari ɗazu-ɗazun ne, ya ce wasu mutane sun yi gungu wuri guda. Suka ce wai Malam Hassan ƙarya na shi kai, wannan abu ina zai taɓa tabbatuwa a Nijar? Yawo ba ƙarya ta wurin shi na son so za gana shi kai ta faɗi waɗannan magunguna ba. Saboda su abin da suka tunani ba a iya yi. Sun riga sun mai da rayuwarsu ga Turawa. Ci gaban da ya kamata su kawo a cikin ƙasashen su, Turawa su hana su kawo shi. Su abin da suke da buƙata kujerar mulki kawai. Abin da za a ƙota a cintsa a ƙasar Nijar, Turawa su tai su ƙota su cintsa, su babu ruwansu. Inda suna saman mulki, magana ta ƙare. To wannan ba ƙarya ne ba. Tabbaci hakika yanzu Yamai ana kallonta da kyamarori ko ina. Mi unhwanin ƙarya? Ramin ƙarya ƙwararre na. Duk lokacin da sun ga wani ci gaba a ƙasar Nijar, wallahi musu suka yi. Wallahi duk lokacin da sun ga wani ci gaba musu suka yi. Kai, abin da ƙarya na yan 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 zuwa. To Allah ka raba mu da ƙarya. Allah kakka kawo lokacin da ni zan buɗe baki na in yi furuci da ƙarya. Radda zan buɗe baki na in yi furucin ƙarya, Allah ka ɗauki rayuwata a wannan lokaci. Ban buƙatar wannan. Ban buƙatar sai na yi ƙarya in isar da saƙo. Duk abin da zan bayani, ina yin bayani na akan abin da na gani. Gashi nan na gani, gashi nan an zo, gashi nan an wano, an yaɗa ga tele ta ƙasa na gani. Shi yasa ni yi bayani. Ana fahimta? Saboda haka ci gaba yana nan da ci gaba a ƙasar Nijar. Kuma kullum suna musu, suna cewa ƙarya na, ƙarya na, kuma suna gani ana yi. Saboda abu ne wanda ba su tunanin a yi, kuma suna ɗaukan matakai matakai saboda kar a yi. Dukkan hanyoyin da za su mace talakan Nijar, su mace Nijar, wallahi suna ɗaukawa. Amma da yake shi Allah shi ne Allah, duk abin da ba Allah ba, ba Allah na ba, kuma har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Sai Allah ya nuna musu a aikace su gani. Masu kwana da baƙin ciki su kwana da baƙin ciki, masu kwana da farin ciki su kwana da farin ciki. Mulki dai na Allah na, shi ka bayar da shi ga wanda ya so. Ya ga dama ya ɗauka ya ba mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Haka Allah ya ga dama, haka Allah ya ƙaddara. Kuma babu abin da mutum ya iya yi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Saboda haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka shimfiɗa arzikin ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su da ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka buwayar da shi, Allah ka kiyaye mana shi, Allah mun baka amanar shi. Maƙiyansa na bayyane da na ɓoye Allah ka karya masa, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka karya masa, maƙiyansa jar fata da baƙar fata Allah ka karya masa, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan mulki mai albarka, tun daga kujera babba har ƙaramar kujera. Allah ka tsare mana su, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka kiyaye mana su da kiyayewa ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.